Ƙasa gabaki ɗaya da gidan nan da Najeriya gabaki ɗaya da arewa da jama'a. Kun sani mun yi magana kullum muka ce ba za a yi damba ba sai an sa hannu. Bayan an sa hannu, idan ka ce ba za ka yi damban nan ba ko wani ya hana, sai ya biya mu kuɗi kimanin ₦500,000. Na farko, kowa ya ga lokacin da na shigo gidan nan, raina a tunzure kuma raina a ɓace. Sannan mutane daban-daban sun kira ni daga waje, daga gida, amma akwai mutum ɗaya wanda ya kira ni ya yi mani wata magana wanda idan na ce na ƙi, to na cuci kaina, sannan kuma na cuci Autan Mamman. Shi ne mai girma Kata Forest. Ya ce shi baya zuwa gidan dambe yanzu, da dai suna ƙofar ruwa, ya je yara sun yawa. Ya ce amma yana ƙaunar Autan Mamman 100%. Ya ce amma yana roƙon alfarma a wurina. Ka ce ba abin da za ka roƙa ban yi maka, tunda kana ƙaunata, kana kira na ka bani shawara, kuma duk abin da ya same ni zan je gidan, zan je wurin ka. In ma ba da kuɗi, zan ce ba da kuɗi, mai gida aiko min 500,000, 300, 200. Ya ce to ba na son Autan Mamman idan ne. Na ce me yasa? Ya ce yana ƙaunar Autan Mamman. Na ce amma jari Autan Mamman? Ya ce zai ba wa Autan Mamman jari daga ₦1 har zuwa miliyan 10 zai ba shi. Ya ce amma ba zai ba da jari ba sai ya ga wata sana'a Autan Mamman zai yi, kada a ba shi kuɗi ya sake dawowa. Sai ya taso samu Autan Mamman, muka zauna da shi, na ce Autan Mamman, kaji kaji, wata sana'a za ka yi? Sai ya ce shi daman mota yake so ya ja. Akwai abin da ya samu Autan Mamman ya ce ya bar dambe, akwai mai gidansa da ya masa alƙawarin zai siya masa mota tun da ciwon nan dambe ya fita daga ransa. To amma ya warke ba bai warke ba. Ya ce alƙawari za a siya masa Sharon ya dinga jigila, ya haƙura ɗan nan don ya samu abin da zai ci da iyayensa, tsohuwarsa. Dama saboda ita ke dambe. Ya yi ta jira, ya yi ta jira, ya yi ta jira, ba a kawo masa ba. Har ta kai ya fara lalacewa. Shi da kansa ya duba ya ga cewa a jihar Kano ana tada mutum ya dawo ya zo ya sana'an nan. Shi ne yasa ya lallabo ya zo jihar Kano. Jama'ar ƙasa gabaki ɗaya da gidan nan da Najeriya gabaki ɗaya da arewa da jama'a. Kun sani mun yi magana kullum muka ce ba za a yi damba ba sai an sa hannu. Bayan an sa hannu, idan ka ce ba za ka yi damban nan ba ko wani ya hana, sai ya biya mu kuɗi kimanin ₦500,000. Na farko, kowa ya ga lokacin da na shigo gidan nan, raina a tunzure kuma raina a ɓace. Sannan mutane daban-daban sun kira ni daga waje, daga gida, amma akwai mutum ɗaya wanda ya kira ni ya yi mani wata magana wanda idan na ce na ƙi, to na cuci kaina, sannan kuma na cuci Autan Mamman. Shi ne mai girma Kata Forest. Ya ce shi baya zuwa gidan dambe yanzu, da dai suna ƙofar ruwa, ya je yara sun yawa. Ya ce amma yana ƙaunar Autan Mamman 100%. Ya ce amma yana roƙon alfarma a wurina. Ka ce ba abin da za ka roƙa ban yi maka, tunda kana ƙaunata, kana kira na ka bani shawara, kuma duk abin da ya same ni zan je gidan, zan je wurin ka. In ma ba da kuɗi, zan ce ba da kuɗi, mai gida aiko min 500,000, 300, 200. Ya ce to ba na son Autan Mamman idan ne. Na ce me yasa? Ya ce yana ƙaunar Autan Mamman. Na ce amma jari Autan Mamman? Ya ce zai ba wa Autan Mamman jari daga ₦1 har zuwa miliyan 10 zai ba shi. Ya ce amma ba zai ba da jari ba sai ya ga wata sana'a Autan Mamman zai yi, kada a ba shi kuɗi ya sake dawowa. Sai ya taso samu Autan Mamman, muka zauna da shi, na ce Autan Mamman, kaji kaji, wata sana'a za ka yi?
Sai ya ce shi daman mota yake so ya ja. Akwai abin da ya samu Autan Mamman ce ya bar dambe. Akwai mai gidansa da ya masa alƙawarin zai siya masa mota tun da ciwon nan dambe ya fita daga ransa. To amma ya warke ba bai warke ba. Ya ce alƙawari za a siya masa Sharon ya dinga jigila, ya haƙura ɗan nan dan ya samu abin da zai ci da iyayensa, tsohuwarsa. Dama saboda ita ke da ya yi ta jira, ya yi ta jira, ya yi ta jira, ba kawo masa ba. Har ta kai ya fara lalacewa. Shi da kansa ya duba ya ga cewa a jihar Kano ana tada mutum ya dawo ya zo ya sana'an nan. Shi ne sa ya lallabo ya zo jihar Kano. Ya ce idan Allah ya yarda zuwa gobe za a bashi sabuwar Sharon ya fi hanya ya je ya shi. Don haka abu ne na alkhairi, abu ne na alkhairi. Muna yin wannan abin, rabon kwaɗo baya hawa sama, ko ya hau zai sauko. Don haka mu ba za mu ce kullum yan nan wannan abin da muke yi domin su, don mu inganta su, mu gyara rayuwarsu muke nema. Don haka jama'a na ƙasa ga baki ɗaya da duniya ga baki ɗaya, ni dai abin da mai girma Kataforis ya gaya mani, na yi amince, na yarda, kuma Autan Mamman ya yarda. Ubangiji Allah ya ba da sa'a. A mutane da Allah ku yi haƙuri, ba za mu so abin da zai taɓa wannan ba. To mun gode. Da haka Garkuwar Cindo.
Wato yadda ta kana kenan.
Bahagon Shagon 'Yan Sanda ya dafa hannunsa.
Wato Garkuwar Cindo.
Za su mana ₦50,000.
Wato Garkuwar Cindo, yadda ta wakana kenan a yau, inda Garkuwar Cindo ta kasance.
Gaba ɗayan gidan ba abin da zan ce sai dai godiya da ƙara godiya sosai da wannan bawan Allah ya tun da nake ban taɓa tunanin wannan abin arziki zai same ni ba. To amma ba ya ce za a yi haƙuri, za a yi. Ni karan kaina haƙuri nake da rayuwa. Ka san shi bawa dai inda ya tsinci kanshi, to sai dai haƙuri ta rayuwa. To na gode ma Allah, da Allah a ci gaba da haƙuri, a yi haƙuri, na gode.
₦50,000.
Kai ma murna kuma Allah sai alkhairi. Na gode sosai, ba damuwa. Gaskiya abin ya yi gaskiya, Allah ya saka da alkhairi. Gaskiya masu yawan muna godiya sosai da suke bibiyar wasanninmu, suna muna da alkhairi. Gaskiya mun gode, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Kuma wuta ni ban da haushinka, kuma na yafe ma, kai yaro na ne, amma ba damuwa, na yafe ma wuta.
Ba damuwa, Allah ya ce mana gaba ki ɗaya. Kai nan buga mana na.
Ka tuba? 4:30 daidai agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi. Jamilu Janwa shake muku barka da zuwa dandalin damben gargajiya a Dubai Square, Jami'ar Damba Kano, inda wasa ne tsakanin Bahago da Bahago. Bahagon Ali Kawoji daga ɓangaren Gurama da gajeren wando ruwan toka mai duhu, sai Bahagon Gambo daga ɓangaren Kudu, wato hannun dama mai kallo, gajeren wando ruwan omo. Alkali da suke da busa wannan fafata shine
Bukure daga hannunka, Bahagon Gando.
Wato Bahagon Gambo kenan, inda ya daga hannunsa da hular saki a kansa, sai Bahagon Ali Kawoji
Bura bura da garban taka lafiya.
Dan Gura Mada, shi ma ya daga hannunsa.
La ilaha illallah.
Tina alƙali da zake femi ya busa wannan fafata, inda Bahagon Gambo kowanne ya sauke kari, a ya sauke guduma ta kari a gaba.
Alhaji Ibrahim Ungogo, Ungogo Local Government.
Wato Iliyasu Yemen comment section ya ce yana mana fatan alkhairi, kai ma mune maka fatan alkhairi. Sai Dan Ba'u Boutique daga Fatakwal, kai ma sakonka na fatan alkhairi ya shigo.
Turmi biyu za a yi, Bahagon Shagon 'Yan Sanda da shirya.
Bagon Alikawoji, Bagon Gambo, Bagon Alikawoji, Bagon Gambo.
La ilaha illallah.
Bagon Alikawoji.
Mai tsoron ya faɗi ba shi gwaninta.
Bagon Gambo.
Rabo ta ci, rabo ya ci.
Bagon Alikawoji.
La ilaha illallah Muhammadu.
Bagon Gambo.
Gaishe ka zamani.
Bagon Alikawoji.
Wallahi gaishe ka Bahagon Gambo. Ƙarfi ya tsoro ya kau.
Bagon Alikawoji, Bagon Gambo. Minti 1 da sakan 40. Farmaki Bagon Alikawoji.
La ilaha
Bagon Alikawoji, farmaki mai kyau.
Rasulullahi. Ya namiji kuma namiji ba cin baka wuya. Kura uban nan kai. Gaishe ka Bahagon Gambo.
Bagon Alikawoji.
Zamani.
Bahagon Ali Kawoji, Bahagon Gambo ya shiga.
La ilaha illallah, ko ya lalace ne.
Bahagon Ali Kawoji, Bahagon Gambo, Bahagon Ali Kawoji, Bahagon Ali Kawoji, Bahagon Gambo, ƙafa. Bahagon Gambo, Bahagon Ali Kawoji, farmaki mai kyau. Bahagon Ali Kawoji yana jin tsoron farmakin Bahagon Gambo, aka shiwa Bahagon Gambo yana jin tsoron farmakin Bahagon Ali Kawoji. Bahagon Gambo, Bahagon Ali Kawoji. Ana ɗauki ba daɗi da Bahagon Gambo. Bahagon Ali Kawoji.
Yanzu za a yi la ilaha illallah.
Bahagon Ali Kawoji. Alƙali da saki ya ce a je a sha ruwa a dawo. Da saki ya da su fafata a damban turin binimi tsakanin Bahagon Ali Kawoji dan gurama da gajeren wando ruwan toka mai duhu, sai Bahagon Gambo wando shudi daga ɓangaren kudu. Farmaki mai kyau, Bahagon Ali Kawoji ya kai Bahagon Ali Kawoji da Bahagon Ali Kawoji sai da ya zura a guje ya riski da'ira ta 19.
Sai da ya ruga guje.
Bahagon Gambo, Bahagon Ali Kawoji, Bahagon Ali Kawoji bayan ya ji zafafan farmakin da Bahagon Gambo ya kai masa da'ira ta 14, sai da ya dangane da da'ira ta 21 taɓa igiya. Bahagon Gambo, Bahagon Ali Kawoji, Bahagon Ali Kawoji, Bahagon Ali Kawoji.
Wani ya sa Bahagon Ali Kawoji.
Bahagon Ali Kawoji shi ma akan karin Bahagon Gambo ta sha Bahagon Gamban, Bahagon Gambo, Bahagon Gambo, Bahagon Ali Kawoji ya rufe ido. Bahagon Ali Kawoji, Bahagon Gambo, Bahagon Ali Kawoji, Bahagon Gambo, inda Bahagon Ali Kawoji an yi wannan ɗauki ba daɗi. Bahagon Ali Kawoji, Bahagon Gambo. Wato tuna alƙali da suke ci a jiya a sha ruwa wannan bakar bafata da aka yi wanda Bahagon Ali Kawoji ba san. Ali ɗan tsakiya Femi ya da su fafata a dambar turme na uku tsakanin Bahagon Ali Kawoji ɗan gura mada gajeren wando ruwan toka, sai Bahagon Gambo daga ɓangaren kudu, wanda kowanne salon dan masa shi ne farmaki, inda a turmi na farko Bahagon Gambo ya farmake Bahagon Ali Kawoji ya zura da gudu zuwa da'ira ta 21, wanda Bahagon Ali Kawoji, Bahagon Ali Kawoji, Bahagon Gambo, Bahagon Ali Kawoji ya tada kari gaba. Bahagon Ali Kawoji, wannan da turmi ne na ƙarshe wanda idan sun yi ƙoƙari sun yi kisa, kowanne duk wanda ya kisa da kowane ɓangare zai iya samun kuɗi ₦3,000, wanda aka bige da samu kuɗi ₦2,000, wasa ne na ₦5,000. Bahagon Ali Kawoji a kan karin Bahagon Gambo, Bahagon Gambo na kewaye fili. Bahagon Gambo, Bahagon Gambo, Bahagon Ali Kawoji ya kai farmaki mai kyau. Bahagon Ali Kawoji shi ne dai akan karin Bahagon Gambo. Bahagon Gambo, Bahagon Ali Kawoji.
A ga wani Bahagon Ali Kawoji. Profesa Kawunci.
Bahagon Ali Kawoji, Bahagon Gambo, Bahagon Gambo, wato Bahagon Ali Kawoji ya tsaga hannunsa.
Soja na gwamnati ce yaro ya fara gyaruwa.
Bahagon Gambo, Bahagon Gambo, Bahagon Gambo.
Lokacin ku ne Bahagon Gambo. Rabo ta ce
Bahagon Gambo ya tsuke ƙafarsa, wanda Bahagon Gambo nan da bane mai kafa, dole Bahagon Ali Kawoji sai ya mai da hankali. Bahagon Ali Kawoji, Bahagon Gambo.
Shagon 'yan sanda ka ɗaura hannunka. A sa musu
Minti 2 da sakan 7 idan ba ta yi kisa ba.
To, ai muna lura ne wanda zai ɗaura hannu. Ba mu san a ce masa ga tashi.
Bahagon Gambo, Bahagon Ali Kawoji.
Bahagon Alikawoji, wannan damba dai tasu zan iya cewa ta yi da bingi. Bahagon Alikawoji, Bahagon Gambo. Bahagon Gambo, Bahagon Alikawoji. Kowanne ya ƙone. Ba farmaki Bahagon Alikawoji, Bahagon Gambo yana abin da 'yan gurma da ba sa so, shine hauri. Alƙali ɗan tsakiya ya raba wannan fafata da tsakanin Bahagon Gambo da Bahagon Alikawoji. Fafata tsakanin Bahagon Shagon 'yan sanda ba jamushe ran na kai gajeren wando ja, sai abokin fafatawarsa wanda ake lakabi da Tashe Garko Dutse daga ɓangaren kudu. Sanan dabban Bahagon Shagon 'yan sanda farmaki.
Baka ganta kwana biyu baka tambaye ta ba.
Bahagon Shagon 'yan sanda ya kai cappa wa hannun Bahagon Mai Bulala, yana neman ya taɓa farmakinsa, wanda Bahagon Mai Bulala wanda ya koma Garkuwar Dutse, salon dan masa farmakin kunci inda sama ya fi nema, inda Bahagon Shagon 'yan sanda faka-faka yake yi, wanda baya jira fada ga Bahagon Shagon 'yan sanda. Bahagon Shagon 'yan sanda fada da farmaki da ƙari, inda ya shiga da gajeren ƙari. Bagon wato Garkuwar Dutse kafa, inda Bahagon Shagon 'yan sanda gajeren ƙari. Bahagon Shagon 'yan sanda, Garkuwar Dutse yana sakat. Wato Sami da je Umar na Dambe Zuciyar Dambe, wato group ne na admin wanda ake samu duka damben Najeriya a wannan group. Bahagon Shagon 'yan sanda mamaki shi ne dai akan karin Garkuwar Dutse. Garkuwar Dutse da ba mai kyau. Bahagon Shagon 'yan sanda, Bahagon Shagon 'yan sanda ya hana Garkuwar Dutse sakat. Garkuwar Dutse, Garkuwar Dutse, Bahagon Shagon 'yan sanda akan karin Garkuwar Dutse. Garkuwar Dutse ya karya tsaron Bahagon Shagon 'yan sanda ya Garkuwar Dutse. Bagon 'yan sanda shi ma ya sake tsalawa, inda ya kora shi daira ta 17, ya samu kware kwaryen dama ne ya farmake shi, amma abin ya gagara Bagon Shagon 'yan sanda, wanda kowanne ya gaji yana huta. Bagon Shagon 'yan sanda miro yake yi. Bagon 'yan sanda bakin bahago, wato bakin bahago, kware kwaryen daman da ya rasa tun a minti 1 da sakan 40 na wannan wasa yana nema ya bashi matsala, wanda Garkuwar Dutse ya dawo amfani da kafa. Haka ta tilasta Bagon Shagon 'yan sanda ba da kware-kwaryen nisa, wato tazara kenan a tsakaninsu. Kasimu daga Saudiya, saƙonka na fata alheri ya shigo. Sagir Trailer Park diye diye, kai ma saƙonka na fatan alheri ya shigo. Dan mutanen Gusau Iliyasu mai tufa, Bago Shagon 'yan sanda ya hana Bago Mai Bulala kowace irin dama, wanda Bago Shagon 'yan sanda ya ishara cewa alƙali da suke ci a sha ruwa a dawo. Tsakiya Femi zai da su fafata a damben turmi na biyu tsakanin Bagon Shagon 'yan sanda daga ɓangaren Jamus, wanda ya sauya salon dambensa gaba ɗaya. Garkuwar Dutse, Bagon 'yan sanda akan kanin Garkuwar Dutse, inda Garkuwar Dutse, wato Bagon Shagon 'yan sanda ya hana Garkuwar Dutse kowace irin dama. Garkuwar Dutse, Bagon Shagon 'yan sanda, damben turmi na biyu. Garkuwar Dutse, farmaki mai kyau akan Bagon Shagon 'yan sanda, inda Bagon Shagon 'yan sanda
Idan Shagon Audu ba zai ɗan ba, a bawa Abban Lungu.
Garkuwar Bahagon Shagon 'Yan Sanda. Wato ya kamata a ce Garkuwar Dutse ne zai amfani da fifikon tsayi da lokacin da yake yi ya farmake Bahagon Shagon 'Yan Sanda. Bahagon 'Yan Sanda akan karin Garkuwar Dutse, Garkuwar Dutse, Garkuwar Dutse. Bahagon Shagon 'Yan Sanda ya hana Garkuwar Dutse kowace irin dama, ya hana Garkuwar Dutse kowace irin dama. Bahagon Shagon 'Yan Sanda gajeren kari wanda Garkuwar Dutse shi ya kamata ce ya yi amfani da fifikon lokaci da tsayi.
Subhanallahi. To a tsaida su sha ruwa a koma.
Wato da turmi na biyu ya kammala tsakanin Bahagon Shagon 'Yan Sanda da shi da Garkuwar Dutse. Wanda mai horarwa Yalo kenan yake neman ya sauya ba Garkuwar Dutse dambe. Na gaya muku cewa ba na iya gane me mai horarwa Yalo yake iya faɗa wa ɗan masa, amma ya ce masa idan ya taso miƙa hannu. Wato Autan Mamman da mai koyowa Roget kenan dambe.
Ba ruwan shi da arzikin da zai samu, shi buƙatar sa shi ne.
Dambe tsakanin Shagon Audun Tunga daga ɓangaren Gurama da hannun dama, dogon wando baki.
Shi ma gashi ya ce wallahi shi ma nan bai zo kalla ba, shi mai Allah ya isa ba. Yawa ya ce ya yafe ta gare ka Shagon Audu.
Shagon Audun Tunga daga ɓangaren Gurama da dogon wando baki, Abba Shagon Logen.
Suke samun canji, suke samun matsala. Allah ka kawo mana madadinsu, Allah ka ɗaukaka waɗansu su maye gurbinsu don al'umma na baya masu cin abinci a wurin su ci. Eh, muna roƙo ga Allah.
Abban Lungu duku duku, wato Abban Lungu dai dan bane mai kafa wanda shi ma sai ka mai da hankali sai.
Madadinsu waɗansu ko ba ma nan wasu ci abinci ta.
Abba Shagon Audun Tunga, duku duku kashe mai tsoro. Abba Shagon Roget.
Rabo ya zama sana shi. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi.
Wato ita sojoji Shagon Audun Tunga, wato Abba, wato ɗaukar Shagon Audun Tunga yi ya ɗika shi.
Shagon Audu ya ciwo ko? Warce ko? To tun da ya ciwo, ya ciwo. Ya raba musu kuɗin. Mutane ya ce su sallah. Gaba nan!